A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin sa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, da ahalinsa da alayen shi da sahabbansa masu albarka da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Mu kuma Allah ka ƙara mana soyayya da ƙauna ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. To, an ce komai nisan jifa zai sauka a ƙasa. Babu shakka wannan zaɓe na Osun zaɓe ne na zakaran gwajin dafi. Kuma ni ba abin da zan ce da talakawan Osun State sai dai Allah ya saka musu da alheri. Watan kullum abin da isa kenan nake zuwa kafofin yaɗa labarai nake kashe kuɗi domin talakawa kansu ya waye. To, talakawan Osun su ne na farko a ƙasar nan wannan kansu ya waye. Aka wayi gari suka ce sun ƙi, ba su yadda ba, ba kuma za a yi musu maguɗi ba. Wallahi wannan watan zaɓen da aka yi, na rantse da Allah, yau yanda ka san an biya muni haji haka nake jin sa.
Kana
Na tashi a cikin farin ciki, na tashi ina munna, domin wannan zaɓen shi zai nuna Najeriya 2027 Allah zai canza mana shugabannin da bamu yarda da su ba. Wallahi ina gaya maka gaskiya Abbas, irin farin cikin da na yi da aka kada jam'iyyar APC, wallahi farin cikin yana da yawa.
Amma a kada jam'iyyarka a ji kuma ka ce kana farin ciki?
Eh wallahi, to ai gaskiya ta fi kowanne abu inganci, Alhaji. Zaman ƙarya ba zama ba ne, zama na cin amana ba zama ba ne, zama na yaudara ba zama ba ne. Zaman gaskiya da gaskiya shine ƙashin bayan rayuwar ɗan adam, shine ƙashin bayan demokuraɗiyya. Ka duba irin gwamnonin da suka je suka tare a Osun State. Ka duba irin jami'an tsaro, ina jin an kai wajen 40,000 jami'an tsaro.
Aka ce 15, kwamanda.
To tunda an ce kai.
An ce dai kwamishinoni 30, amma jami'an tsaro an ce dubu goma sha biyar.
Kwamishinoni 30, DIG wajen guda uku, AIG wajen guda shida, banda civil defense, banda wane ne.
To 'yan sanda dai an ce 15 ne su.
Aka cika gari. Gaba ɗaya mutanen da aka kai tsaro 30,000 da wani abu, ina so in gaya Har sauran jami'an tsaro.
Wato kana nufin har shauran jami'an tsaro, soja da civil defense.
Kowa ma. Amma Allah Ubangiji ya sa mutanen Osun State suka ce babu wannan isa ya canza mana ra'ayi. A yanda ko muka ji labari, in ka ga yanda aka ringa wasa da naira akan ƙuri'a guda ɗaya, abin ya baka mamaki. Sai su karɓe kuɗin su zo kuma su zaɓi gwamnan Osun State.
Wai a zo za a siyi mai kaɗa ƙuri'a kake nufi?
Sosai kuwa, ai sun je da miyagun kuɗi yanda ake zargi. Allah ya nuna musu shine alƙawi, kuma alƙawarinsa baya tashi. Alƙawarin ɗan adam alƙawarin banza ne. Wannan yanzu sai yi maka, in an jima ya canza in baka daɗaɗa masa ba. To alƙawarin Allah ku baya tashi kuma baya canzawa. Shi yasa zakaran gwajin dafi ne wannan zaɓen da aka yi. Shi zai ba mu damar talakawa, muna kiran ku, ku yi koyi da talakawan Osun State, ku talakawan Arewa. A daina tsorata ku da jami'an tsaro, a daina tsorata ku da komai. Idan kuɗin ne ku karɓe, ku zo ku zaɓi gaskiya. Wannan shine sunnar siyasa. Kuma ina tabbatar maka cewa akwai gwamnoni da suka zo suka taka rawa ta akaran bana fiye da kowane gwamnoni, gwamnonin Northwest. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu girma masu daraja. Gwamnatin da ka ba su, Allah ka karɓe daga hannunsu. A samu canjin gwamnati, wasu su kada su.
Wai a can jihar Osun ɗin ne suka je?
A can jihar Osun sun je suna ta karambani, ba ma irin waɗannan gwamnoni na Northwest. Su wasu sai sun daɗaɗa Tinubu rai. Allah yi maganin su da shi da Tinubun. Ubangiji ya ce ba ku isa ba, ni ne isasshe, ni ne sarkin da ba a canzawa, ni ne Allahu wahidal qahar. Duk abin da na yi shikenan, na yanke hukunci. Allah ya nuna musu ba su isa ba. Ya ɗauki gwamnatin ya koma da ita hannun masu gaskiya. Mutanen Osun, muna muku congratulation, domin ba don wani abu ba, kun nuna jarumai ne ku. Kuma shi isa kullum idan kowace ma sana'a kake yi, zaka ba mutanen ka gudunmawa. Yanzu ka duba wannan mawaƙin, irin gudunmawar da ibayar. Ya rubuta wa American Embassy ya ce to lalle su kula da abin da za a yi. Sannan ya nuna kishi na cewa shi yana son talaka.
Aka waye gari. To kaga wannan shine maroƙin arziki, ba ɗan iskan maroƙi ba, 'yan ya gari ga 'yan iska da suke neman kuɗin banza. Wannan shine maroƙi, gashi yana taimakon al'ummarsa. Lokacin da aka tafi da shi, lokacin da ije America a World Cup da za a yi, ya je da damuwar mutanensu, ana kama su, ana garkuwa da su. Aka samu baki masu baki da kunu, mawaƙa suka zo suna ƙalubalantakarsa. To yau gashi ga abin da yi.
To amma An ce shi ɗan uwan gwamnan ne, kawunsa ne ma gwamnan.
kuma ya haɗa zuga. Alhaji, ko kawunsa ne, ya nuna kishin al'ummarsa ba kishin kawunsa ba.
Aka ce wai siyasa ce ta sa.
A to, siyasa ce ta sa, menene ba siyasa ba? Ko kai zamantakewarka da kai da matanka da 'ya'yanka sun baka sa siyasa ba, ka dinga wahala kenan. Ka dinga wahala kenan. To don haka babu inda siyasa ba ta shiga. Ta shiga makarantar boko, ta shiga makarantar arabiya, ta shiga cikin gidan iyali waɗanda suke aure. To wannan mawaƙi muna yaba masa. Sauran mawaƙa namu na arewa 'yan nanaye ta kamata su san cewa su dinga kishin talakawansu, su dinga wayan musu da kai. Ba kwaɗayin abin duniya ba, ba kwaɗayin gwamna ba shi da wata tsiya da zai baka. Domin rabanka a rubuce yake a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma Allah ba zai taɓa canza maka ba. Wallahi ko menene rabon nan naka sai ka je ka same shi. Wani kuma zuwa zai iya same ka, haka Allah ya rubuta. Don haka muna gode wa mutanen Osun State, talakawan jihar Kano da talakawan Najeriya da talakawan Arewa, ya kamata ku san wannan aya ce a gare mu. Mun fi ƙarfin gwamnati akan wannan 'yancin na zaɓe, domin mu muke da ƙuri'ar da za mu jefa ta kada kowanne irin mutum, tun daga kan shugaban ƙasa zuwa gwamna, zuwa ɗan majalisar tarayya, zuwa sanata, zuwa ɗan majalisar jiha. Wallahi wannan ƙuri'a tamu ita za ta kada su, kuma za ta kada su da ƙarfin ikon Allah. Saboda ba za mu yadda kullum talaka shine ya zama gugan yasa ba. Ɗansa shine a wulaƙance, ɗansa shine ɗan daba, ɗansa shine ɓarawo, ɗansa shine ɗan shaye-shaye, ɗansa shine za a yi amfani da shi a wajen satar akwati ko wani abu. To wannan karan ta kau. Wannan karan muna gargaɗin waɗannan 'yan dabar. Kada ma ku fara fitowa, kada wani mai mulki izo ya zuga ku ya ba ku kuɗi ku zo ku ce za ku saci akwati ko wani abu. To duk abin da ya same ku, ku kuka da kowa, ku kuka da kanku, ku kuka kuma da ɗan siyasar da itura ku, saboda ya mai da ku mahaukata, ya mai da ku jahilai, kun zama karen farautarsa.
Komanda, wannan zaɓen da aka yi, wasu na ganin abin a yaba wa mahukunta, hususan kama daga kan shugaban ƙasa da kuma ita kanta hukumar zaɓe ne. Tun da gashi ya yi alkawari kuma ya cika, bai tsoma baki kamar yadda yi alkawarin cewar ba zai tsoma ba kamar yadda wasu ke faɗa. Ba za a kalli wannan namijin ƙoƙarin da ya bai kalli cewar jam'iyyarsa ke mulki a ƙasa kuma tana da duk wani abin da za ta iya wajen yin amfani.
Na rantse maka da Allah, fin ƙarfin su aka yi. Amma ai kaga idan ka fahimta, lokacin da aka yi zaɓen, ai sun so su tsaye da zaɓen. Sun zo su tsaye da zaɓen, abin ne ya fi ƙarfin su, suka ga cewa lallai idan suka ce za su tsaye da zaɓen nan, su abin da suka so ko da inconclusive a yi, abin da suka so kenan APC. Allah ya ce a'a, shi ɗin dai shi ne, ni ɗin kuma ni ne alƙawi. Don haka zaɓen Osun State zakaran gwajin dafi ne.
Wato kana nufin ba a san ransu ma wannan
Ba a san ransu ba, wallahi ba a san ransu ba wannan sakamakon.
Amma gashi kuma jim kaɗan da ayyana shi, sai ga shugaban ƙasa, shi gwamnan da bakinsa ya ce ya bugo masa waya, shugaban ƙasar yake taya shi murna wannan.
Tabarmar kunya ce da hauka ake naɗe ta. Abin da isa ai nema ike nan gaba, amma abin ina gaya ma babu ɗan APC da bai taɓa ba, sai irin mu 'yan aƙida da muke munna muke farin ciki. Amma duk wani ɗan APC wallahi hantarsa ta kaɗa ruwa. Bare waɗannan gwamnonin namu duka sai mun kada su da ƙarfin ikon Allah subhanahu wata'ala. Marasa gaskiya, mutanen da babu ruwansu da talakawansu, babu ruwansu da masifar da talaka yake fuskanta, masifar ruwa, masifar rashin ilimi, sannan kuma masifar magani a asibiti, sannan masifar kayan more rayuwa, duk babu ruwansu. Kuɗin da ake aikowa sun mai da suna su. Ai da yadda Allah, yanda aka kada watan ɗan takarar APC na Osun, to da yadda Allah mutanen Kano mu shirya, ƙofa ta buɗe, za mu kada gwamnatin Abba da yardar Allah a siyasa. Za mu ture shi, za mu tunkuɗe shi, falle ɗaya ne da yadda Allah ba zai ƙara ba. Wannan zaɓen ya buɗe mana wani watan babi Da mu za mu nuna jarumai ne mu, mu nuna za mu iya canza kowane mai mulki tun daga sama har ƙasa. Haka kuma da yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah zai canza mana Bola Tinubu daga APC, insha Allahu, a koma mai girma Atiku Abubakar zai zama shugaban ƙasa da ƙarfin ikon Allah. Wannan canjin da kake gani, guguwar da ta taso, to da yadda Allah Subhanahu wata'ala sai ta kaɗar da dukkan shugabannin da ba su yi mana adalci.
Amma idan ka kwatanta irin wayewar da su al'ummar jihar Osun suke da shi, hususan ta ɓangaren karatun zamani, da kuma irin yadda suke da wayewa, ba su da irin matsaloli irin namu na rashin ilimi da talauci da shauran wasu abubuwa da suka yi mana katutu. Anya kana ganin wannan abin da kake cewar zai iya faruwa na guguwar sauyin al'umma, za su iya yin irin namijin ƙoƙarin da su al'ummar jihar Osun?
Wallahi tallahi za a iya yi. Kuma kai da kake cewa suna da wayewa ta ilimi, eh, suna da wayewa ta ilimi, amma ina gaya maka su babu zaman banza. Tsohuwa zaka gani tana sai da tamtam da soso kankan, yar shekara 70 ko 60 bata yadda ta yi bara ba. Wannan abin ya wayan musu da kai fiye da karatun bokon. Su ma ai suna da mutanen da aƙalla suna da 60% waɗanda ba su da karatun, amma akwai wayewa. Kuma mutanensu suna wayar da kansu fiye da tunanin mai tunani, kamar 'yan jarida ku, kamar mu 'yan siyasa, duk muna suna wayewa da mutanen su kai. Kar ku yarda da maganar kuɗi, ku yarda da maganar 'yancin ku, ku yarda 'ya'yanku za a ba su ilimi, ku yarda za a ba su magani a asibiti, ku yarda za a ba su ruwan sha da sauransu, duk ana wayar musu da kai. To mu kuma irin ma wannan abin yayi karanci. Ban ce maka wai babu jahilai a arewa ba, amma rashin wayewa, kira kansu ya waye yayi kaɗan. Awareness ta yi kaɗan a cikin al'ummarmu, saboda wannan 'yan siyasa sun gurɓata tunaninsu. Sannan ga yara da suke shiga midiya marasa kishin iyayensu da kishin jiharsu da kuma kishin al'ummarsu, sai kishin abin da gwamnati za ta ba. Sun zo sun taru a gindin gwamnati saboda sun ɗauka gwamnati ita ce komai nasu. Ba su da aikin yi, ba su da sana'a. Wacce mutumin da bai da sana'a, bai da aikin yi, zai iya nemo wa kansa yanci? Ballantana ka ce zai nemo wa wasu al'umma yanci, ba za ta yiwu ba. Sai kana da aikin yi, ka yadda ka samu aikin yi, kuma aikin nan ka yadda komai ƙanƙantarsa wani abu ne da yake buɗe babin rayuwarka za ta iya canzawa daga ta wani tunani gurɓatacce zuwa kyakkyawan tunani. Idan ka yarda da wannan, to shikenan, canji ya zo. Shi yasa kullum muke gaya talakawanmu na arewacin Najeriya da talakawan jihar Kano, duk wannan i baku kuɗi ku karɓe, amma ku zo mu zaɓi gaskiya saboda ƴaƴanku su kuɓuta daga daba, su kuɓuta daga shaye-shaye. Duk wannan abin da ka sani babu wannan ike shafa a jihar Kano ko arewacin Najeriya illa ƴaƴan talakawa. Je ka kurkukun Goron Dutse, su ne manya, ko ka je kurkukun Kurmawa, su ne manya. Wallahi ba ƙarya nake maka ba, sai ka samu masu laifi 'ya'yan talakawa kashi 60 daga cikin 100 a kurkukun nan. Kuma ka san wani menene? Daga shaye-shaye sai ƙaramar sata, sai da sauransu, sai faɗa, sai sauransu. Wasu an yanke musu hukuncin kisa kawai akan sun kashe mutum. Ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya yi gaskiya, ya ce akwai lokaci zamani da zai zo, wannan ya kashe bai san mai dalilin da ya kashe ba, shi kuma wanda aka kashe bai san mai dalilin da aka kashe shi ba. To yau gashi muna cikin wannan lokaci, kuma siyasa ta taka rawa a cikin wannan al'amari. Ina so in gaya maka,